الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين ورحمة الله المهداة إلى جميع العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da samun yin azumin yau, Allah shi karɓa. Mun sani dai wannan wata wato da kwai ayyuka iri-iri na musulunci a ciki. Akwai sadaka, akwai ciyarwa, akwai tufatarwa, akwai dai abubuwa iri-iri. Kowane musulmi gwargwadon ikon da Allah ya bashi yana nuna ma ubangijinsa ubudiyarsa, wato zai nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala kasancewar shi bawa ne na Allah, mai son samun yardar Allah, mai son bin umarnin Allah. Saboda haka wannan wata lalle ne a kula da shi sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani dogon hadisi yana cewa gobe a lahira Allah Ubangiji zai ce ma mala'iku, ku zo da azumin bawana, a duba irin azumin da ya yi. Idan aka zo da shi cikakke ne to ba magana, sai a sa shi aljanna kurum. In kuma azumin ya gaza, azumin kamar ya yi wasa da shi ko kwana ɗaya ko biyu babu, Ubangiji ce to ku duba cikin ayyukan bawa na nafila na azumi, a duba ko yana da nafilfili na azumi. Idan an samu sai a zo a cika masa abin da ya rage masa na cika wannan modo na ubudiya na azumi da Allah ya faralta a kansa. Sai a biya, sai a ɗauka a sa a ce to ya Ubangiji, azumin shi ya zama daidai. Daga nan sai a ce to a sa shi aljanna, sai a sa shi aljanna. To Allah ya ɗaya taimaka. Wannan ana faɗa ne saboda mutum ya himmantu, ya riƙi wato abin da aka ce masa ya yi ɗin nan da ƙarfi. Saboda Allah ya ce wa Yahya, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwatin, ko ba haka ba? Ma'ana dai ka riƙe umarni da Allah ya yi maka cikin littafi da ƙarfi. Duk abin da Allah ya umarce ka da shi ka riƙe shi da ƙarfi. Sallah kana yin ta ka yi ta da ƙarfi. Azumi kana yin shi ka yi shi da ƙarfi. Zakka kana ba da ka ba da da ƙarfi. Hakanan wato hajji ka yi shi da ƙarfi. Ana nufin kuwa yayin da kana faɗin kalmatu shahada ka faɗe ta da ƙarfin zuciya da cikakken imani na cewa ka yarda da duk sharaɗinta da kuma abin da ta ƙunsa. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayyana mana wasu muhimman lamura waɗanda muna buƙatar fahimtar su da sanin su. Bayan ya bayyana mana gwagwarmaya da aka yi da shaiɗan da kuma abin da a dukan tsawon rayuwarmu dole sai mun yi gwagwarmaya da shi a kansu, ya koma yana bayyana mana ni'imominsa. Ku bi Ubangijinku, ku bauta masa. Rabbukum alladhi yuzji lakumul fulka fil bahri. Ubangijinku wanda yana fore muku, yana korar muku, yana sawwaƙe muku tafiya cikin jirage na ruwa a cikin teku.
لتبتغوا من فضله.
Saboda ku nemi daga falalarsa abin da ya raba muku ku samu ta hanyar kasuwanci, ta hanyar wato saye da sayarwa da sauran ayyuka. Kamar yadda dai mun sani, Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam a wannan duniya kuma ya sanya shi shine khalifar dukkan abubuwa da suke nan duniya. Komai ma Allah ya fore ma ɗan adam. Allah ya fore mana ruwa, ya fore mana iska, ya fore mana dukkan halitta waɗanda suke ƙasa da waɗanda suke sama da waɗanda suke sarari. Duk Allah ya yi su saboda amfanin wannan mutum ɗan adam, ni da kai da sauranmu. Allah ya yi wannan duka don mu gode masa. Wannan falala da ake nema na kasuwanci da muka faɗa ba ta tsaya nan ba. Duk abubuwa ma wato da muke nema Allah ya fore mana dalilinsu. Wasu mutane Allah ya sanya arzikinsu ta hanyar farauta suke samu, su yi farauta, su farauci naman jeji ko kuma kifaye daga cikin wato koguna da dai sauran abubuwa. Farauta ya zama hanya kenan da shari'ar musulunci ta yi la'akari da ita akan farauta hanya ce wadda zai kai mutum ga halal. Saboda haka ana iya yin amfaninta. Farko farkon zaman ɗan adam a duniya, babban ma abin da ya dogara da shi wannan farauta ne, domin a lokacin bai mallaki wani abu muhimmi ba. Saboda haka Allah ya halatta masa dabbobi, ya fita ya kashe abin da ya samu dama, ya yanke, ya kawo, ya dafa ko ya gasa ya ci. Ta haka Sayyidina Ismail lokacin da ya zauna a Makka ma abincin shi kenan, ba shi da wani abu sai dai ya farauci dabbobi na jeji kamar su barewa da sauransu, ya zo ya amfani da su. To ashe farauta ɗaya da kenan daga cikin hanyoyin. Daga cikin hanyar da ake samun arziki da su waɗanda Allah ya fore ma ɗan adam, tsinto 'ya'yan itatuwa, ya je tsinci 'ya'yan itatuwa daga jeji ya kawo ya sayar, su ma hanya ce na samun abinci. Sannan daga cikin abin da Allah Ubangiji ya fore ma shi ɗan adam, hanyar wato kamar noma, ya yi noma ya samu arziki. Hakanan kuma Allah ya fore mishi batun sana'a, ya yi wata sana'a na sana'a kowane iri, na itatuwa ne, na ƙarafe ne, na kaba ne, na menene, ga sunan da duk waɗannan ni'imomi ne na Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya shirya su ga ɗan adam don ya ji daɗin su. Wasu kuma Allah ya fore musu samun arziki ta hanyar ma'adinai, wato su tattona ƙasa su samu ko zinariya ko azurfa. Har an kai wannan zamani ana samun abubuwa da dama, su wato tagulla da su abin nan bauxite da su zinc da dai abubuwa, har a kai ga zinariya, azurfa, a kai ga fetur. Haka ana samu. Waɗannan duk hanyoyi ne da Allah Ubangiji ya fore mana don mu samu arziki da gare su. Hakanan kuma Allah Ubangiji ya fore mana Wato a rayuwarmu ta duniya mu samu arziki daga junarmu, wani ya yi maka kyauta, wani ya yi sadaka, wani ya yi maka hadiya, wani ya yi maka hiba. Hadiya da hiba bambancin su, ita hadiya mutum ne zai baka saboda Allah, baya bukatan ka yi ka mayar masa ko ka yi mishi wani abu. Amma hiba shine abin da ake maka saboda kai ma idan wani abu ya faru game da wanda ya baka din za ka ji ka bashi, shine ake ce masa hibatu sawab. Hakanan akwai waƙafi, akwai wato abin nan ruqba da umra da dai abubuwa da dama da Allah ya shar'anta ga musulmi ya samu abinci na halal ta gare su ta hanyar su. Saboda haka ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi tafiya. Tafiya hanya ce wadda ake samun arziki a cikinta, ka yi yawo da kafafunka ko kuma da abin da Allah ya fore maka, dabbarka, motarka, ka shiga jirgin sama ka yi ta tafiya, ka shiga jirgin ruwa ka yi ta tafiya. To a nan Allah Ubangiji yana gaya mana, ko muna teku ko muna waje, wato muna tudu, ko muna gari ko muna jeji, duka Allah Ubangiji shine mai kiyaye mu, mai kula da mu, mai biya mana dukkan bukatun da muke nema, ƙanana da manya. Shine a nan yake rabbukum, Ubangijinku, allazi
الذي يزجي لكم الفلك
wanda yana kore muku, yana sauwaƙe muku korar jiragen ruwa a cikin ruwa.
في البحر لتبتغوا من فضله.
A cikin teku saboda ku nemi falalarsa. Mu ba ma bambanta tsakanin abin nan teku da kogi. Yawanci muna ce kogi kuma muna nufin ƙaramin wato kogi, wani lokaci mu ce kogi kuma muna nufin wato abin nan teku. To amma bambanci tsakanin teku da shi kogi, kogi ana iya amfani da ruwansa wajen shuke-shuke, ana iya shuka domin yana da ruwan zaƙi. Amma shi wancan abin nan teku, yawancin ruwansa mai abin nan ne, mai wari ne, mai ɗaci ne, mai gishiri-gishiri ne. Saboda hakan ka shuka da shi wani abu ko kuma ka shayar da wani shukanka da shi, mutuwa za ta yi. Sai dai amfanin shi, duk abubuwa da ɗan adam yana yin su na wari, abubuwan da suke riɓe, abubuwan da suke lalacewa, duka Allah Ubangiji ya sanya iska, da kwai iska na musamman wanda yana korar wa'annan abubuwa masu wari ɗin duk aje a sa su cikin teku, saboda mutane su rayu tare da iska mai kyau wanda za su shaƙa su rayu ba wahala. Saboda haka teku ka gan ka je wurin sai ka ji wari ka damu. To wannan wari naka da nawa da na wane da wane ne aka tattara duka aka ajiye can. Kuma duk ƙasa ko yaya yake za ka samu dai da kwai wato teku wanda yake ko yana da kusa, ko yana kusa da ita ko yana nesa, amma akwai kogi wanda yake ta dogara da shi. Saboda haka Allah Ubangiji yana ce Ubangijinku shine wanda ya fore muku jirage na ruwa, ku hausu ku je ku nemi falala na Ubangijinku ta hanyar wato kasuwanci da sauransu. Kamar yadda muka ce tafiya Allah sanya ta ita ma hanyar samu ne, hanyar nema ne. Ka nemi arziki a garinka ka kasa, sai ka je wani gari sai ka ga Allah ya fore maka a can ka samu duk abin da kake nema. Ko kuma Allah Ubangiji kana zaune kurum arzikin ci da sha ya kaddara maka a can ƙasar Makka, sai ka je ka samu arzikin ka can ka ci ka sha, ko kuma ka je Turai ko ka je wani wuri. To duka dai abubuwan wato an tsara su yadda ya kamata, ba wata hikiman da za ta ce da kwai hikiman da ta fi haka. Haka Allah Ubangiji ya tsara abubuwa. Rabbukum allazi yuzji lakum
لكم الفلك
fil bahri litabtagu min fadli, Don ku yawo ku nemi falalarsa ta hanyar wannan hanya na kasuwanci.
فضله. إنه كان بكم رحيما.
Lalle hakika shi Ubangiji maɗaukakin sarki ya kasance mai jin kai ne gare ku ku mutane, yana wato yana jin kanku, saboda haka ya tsara muku komai da komai cikin sauƙi.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Sai zance koma kan 'yan adam wa'inda Allah bai arzuta su da imani ba. Kaga mumini a cikin teku yana zuwa yana ya san Allah na tare da shi, in ma matsi ta same shi zai koma ga Allah. Amma kafirai idan matsi ya zo musu cikin teku to za su koma ga Allah, amma in sun fita waje To sun watsar da wannan. Shi ne ke cewa wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan matsi ya same ku a cikin teku. Teku yana da wahala, yana da wahala ƙwarai. Wasu lokuta mutum zai ga abin da bai taba zata ba a cikin ruwa. Wata rana mun tashi daga Tripoli za mu tafi Malta, a can dai iyakan Turai. Muna tafiya, an zo an sauke mu wani wuri mai kyau. Ni kam an bani ɗaki wanda kai gida ɗaki na gida na da bai kai shi ba. Gashi nan abubuwa komai an tsara, har da ƙur'ani aka ajiye mini da littattafai. Gashi an sa su talabijin ne menene da su dardumai. Gashi na da wuri mai kyau. An ce inda Kaddafi ke sauka kenan. Nake barka kai, na samu wuri mai kyau da kyau. Mun fara tahiya. To a can sai aka shiga wani yaƙi. Muna ji ana ta kakat kakat kun a muke mai faru? Ashe iska guguwa wadda ba san kanta ba ta zo mana. A yi haka, ni ina hawa na bakwai ina zato, a yi haka kamar mu kwanta a cikin ruwa, a yi haka kamar in taɓa ruwa. Ƙarshe fa zaman ya gagare ni. Muna duba lokacin sallar safe ya yi, ina so in yi sallah, sai na tashi. Ina da alwala amma nake bari in je jaddada, amma fa tafiya fa da kafa nake yi, ina jan wato kamar dai na guraje ɗin nan ba ni me ake ci a rarrafe ƙwarai kuwa. A rarrafe na je na wajen bayan gida, na samu bayan gida an juye ta tana wasu harkoki, sai na koma. Nake a'a, abun ashe ya canza. Kuma a rarrafe din ne na zo ina so in yi sallah, tunda ina da na zauna wai zan fuskanci alƙibla, akwai campus ina da shi, ina so da na yi sujada sai na wuce. A'a, to da na tashi ƙarshe dai sai da na kwanta na riƙe kafafun gado, sannan na samu na yi sallah. An jima kaɗan na ga komai ya zama aliya safilaha. Duk wayannan abun nan talabijin ne menene abubuwan nan duk na ga su an jibge su a kaina, duk ga su nan sun cika inda nake, banda alqur'ani ɗaya. Allah shine shaida, alqur'ani kaɗai ya saura yana zaune inda yake. Na yi mamaki, na ce to alhamdulillahi rabbil alamin, tunda har yanzu ina da hankali na kuma ban manta wannan qur'ani ne, na san kuma yana zaune, to Allah ya tabbatar da mu. Muna cikin wannan, mu ne aka ce za mu kai mu sauka a inda za mu tafi ɗin ƙarfe 8 na safe. Ai ba mu isa wurin ba sai ƙarfe 5 na yamma. Wasu mu jirage wajen uku ne muka tashi, wasu sun tafi Italy sun kasa zuwa inda muka tafi, wasu kuma sun bi wata hanya daban. Mu kuma kamar yadda dai na gaya muku ba mu isa inda za mu tafi ba sai dai ƙarfe 5 na yamma. Da muka zo ƙarfe 5 na yamma har ma muna mamaki, yanzu ne garin ya waye, kasan kan mu ya juye, ko garin yanzu ne ya waye? Muka tambaya, sai wani malami ba Falastinu shine limamin wurin, ya ce mini ah, ai ƙarfe 5 na yamma ne, yanzu dai za mu kai ku ku huta kaɗan, mu kai ku airport ku wuce. A'a, to da muka tambaya aka ce jirgin da muke cikinta su abin nan su captains sun kai kamar mutum 30, biyar duk hannayensu sun kakkarye, wasu kafafun sun kakkarye garin kare mu. To kaga wannan kansa in ka duba, wani mutum yana sadaukar da kanshi ya sha wahala saboda kai. Wa ya fore wannan, wa ya shirya? Allah shine shirya. Don in an gaya masa za ka yi kokowa da wannan abun hannunka za ta kare, ba zai je ba, zai ke zauna gidansa. Amma da yake ya tarar kansa cikin wannan abu, Allah shine abun nan. Saboda haka wahala a cikin teku ba karama ba ne, wato daidai ke da irin halaye na jirgin sama in ta yi halinta. To yake wa iza massakum ad-durru fil bahri, ko waɗanda ba kwa imani da Allah kaman Quraisha da sauran kafurai, idan wani matsi, wani abu na wahala ya same ku a cikin teku, dalla man tad'una illa iya, A lokacin duk gumakan da da kuna kiransu, kuna neman alfarma da gare su, kuna neman cetonsu, wa'annan gumaka duk sa su ɓace, su zama babu, ba za a tuna da komai a cikinsu ba. La Lata wala Uzza wala Hubal wala Isaf wala Na'ila wala Mana wala kaza wala kaza, duk wa'annan za su zama babu. Me zai saura? Shine Allah Ubangiji kadai. Dalla man tad'una illa iyahu. Duk wani abu da suna riƙe da shi, suna kiransa, a wannan lokaci ba sa kiran kowa sai Allah. Ko kafiri ma a lokacin baya tunanin komai sai Allah. Ko a jiragen sama in ka gani irin wannan hali ya faru, to za a wahala, amma dai za ka ga kowa, ko kafiri ne ma, yana dai faɗin wasu abubuwa, za ka san me yake faɗa ba, amma dai yana kiran wani. Wa yake kira? Yana kiran abin da dai akwai dangantakarsa da Allah, amma ba wani ba. Saboda haka Allah yana ce musu, idan kun hau kun shiga teku, kuma wani matsi ko wata wahala ta same ku, to ai duk wani abu da kuke bauta mishi ko kuma kuna fatar zai biya muku buƙata, duk zai ɓace a lokacin. Ba wanda za ku kira sunan shi kuma yana da ikon ya cice ku, yana da ikon ya tsirar da ku sai Allah, sai shi maɗaukakin sarki. Aha.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم.
Amma ka gani idan ya tsirar da ku daga wannan wahala, ya dawo da ku a tudu, kun fita waje wajen teku, a arattum, sai ku kawar da kai daga abin da kun rungume a can cikin tekun, ku manta da Allah, ku koma kan al'ada da hali na da.
وكان الإنسان
Ubangiji wai za amna alal insani a'rada wa na'a bi janibi. Haka dan adam yake. To illa ya falamma najakum ila albarri aradtum wa kana al-insanu kafura.
كفورا.
Dan adam shi mutum, musamman makafiri, mai butulci ne. Saboda haka duk ni'imomin da ake masa, inda ya samu kanshi sai ya manta da su. Lokacin da talauci ya zo masa ko wahala ta same shi, sai ce ai ba wanda ba a so sai shi. In kuma ya samu yalwa, sai ce ai ba wanda ya fi shi a duk duniya. Saboda haka dai lokacin waɗannan abubuwa Allah yana kawo mutum saboda tuna da ubangijinsa. Ubangiji yana kawo maka talauci saboda ka tuna da shi, ka roƙe shi ya yalwata maka. Ya kawo maka wato arziki ko wadata don ka tuna da shi, ka gode mishi kan wannan ni'ima, ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To haka Allah yana wannan, amma ɗan adam ta kowane hali shi mai yawan butulci ne.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا.
Shin kuna zato halaka babu ita sai a cikin teku ne? A'a, shin kun amince an yakhsifa bikum janibal barri, ko kuna zaton cewa ba zai yi girgiza da ku a can tudu din, wato a waje din, wato a waje haka a ƙasa din? Wato ai a ƙasa din ma Allah yana da runduna, sai ya yi girgiza da ku ya halakar da ku, kamar yadda ruwa yana durmiyar da ku ya nutsar da ku. Haka in girgiza ta faru, sai ka ga mutum da gidansa da komai nasa sun nutse cikin ƙasa, ƙasar ta cinye su. Ashe mai yin haka din a ji tsoronsa. Au yursil alaikum hasiban, ko kuma ya aiko muku da ruwa na sama, amma duwatsu ne a ciki, ba wani abu sai duwatsu, ya sauka ya halakar da mutane.
ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Kana idan wannan hasib, wato iska mai tsanani mai kamar ruwa, ko kuma wanda za ta zo tare da ruwa cike da duwatsu waɗanda za su halakar da mutane, idan wannan ya same ku, Allah ya muku ma, to sun la tajidu lakum wakila, ai ba ku da wani wakili da zai bi sawun abin da ya same ku, wanda zai ce zai je karɓi fansa. Ina in kullu man fi samawati illa ati rahmana Abda.
عبدا.
Saboda kowa da'ifi ne a nan, ba shi da ikon yin wani abu.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم.
Ko kuwa am amintum, ko kuma kun amince ne an yu'idakum fi taratan ukhra, Ya maido ku cikin tekun wato wani karo, ko kuna zaton har abada ba za koma ba? A'a, mai yiwuwa ne Allah ya kaddara muku wata tafiya wadda dole za ku shiga a cikin tekun. To ku tuna mana, in ba ku tuna abin da ya wuce ba, ku ji tsoron abin da yake zuwa, ku bauta mishi, ku kadaita shi cikin harkokinku mana. Au yu'idakum fi taratan ukhra fa yursil alaikum qasifan min ar-rih.
قاصفا
Ba za ku ji tsoron ku koma a cikin teku sai Allah ya aiko muku da iska mai ƙarfi wadda tana kakkarya itatuwa da duwatsu da kuma jiragen ruwa, ta yi kaca-kaca da su. Wannan ita ce qasif. Dama iska guguwa ne mai gefar da duk wani abu wanda ya tsaya gabanta. In itatuwa ne sai ka ga ta rushe su, in gidaje ne kaga duk ta rushe su, in kuma duwatsu ne manya ma sai ta kakkarya kawunan su ta zubar da su. Irin wannan iska yawanci a teku tana aukuwa, ta a cikin ruwa tana yi, tana aukuwa. To ko wato ko kuma ba kwa jin tsoron ko ya maido ku a cikin wannan teku ya yi muku abin da da ya yi muku, ko kuma da aiko muku a cikin tekun guguwa mai ƙarfi, iska mai ƙarfi mai karyarwa ta zo ta kakkarye abin da kuke ciki ku halaka? Ba za ku ji tsoron wannan ba?
فيغرقكم بما كفرتم.
Kuma ya durmiyar da ku, ya nutsar da ku cikin ruwa saboda kafircin da kuka yi, wato saboda butulci da kuka masa, ko kuma kafirci na hakika wanda kuka yi da shi.
ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Sa'an nan kowannan ya same ku ma, ai ba za ku samu wani mutum naku daban wanda zai bi sawun abin da ya same ku, ku ce ya je ya karɓi ya ɗauki fansa, babu. Allah Ubangiji mai iko mai yin komai mahalicci shine ya yi. To in ya yi kam ai ta ƙare, babu wani wato ƙara da za ka kai wani kotu ko appeal ko wani abun nan. A'a, la mu'aqqiba li hukmi.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana wato mu musulmi matsayin wannan ɗan adam. Ya ce gobe, wato ya ce mala'iku sun ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, ‘yan adam ɗin nan ga sunan ka halicce su, ka ba su dama su ci abinci, su sha ruwa, su sa sutura, su auri mata, su hau dabbobi, su yi bacci, su huta, su ji daɗin rayuwa. Abin da muna roƙonka ya Ubangiji, ka bar su da duniyansu, ka ba mu mu kuma lahira. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, wanda na halicce shi da hannayena kuma na busa ruhina a jikinsa ba zai zama daidai da wanda na halicce shi da kalmar kun ba. Ɗan adam ya fi daraja a wurin Allah idan da ya bi hanyar Allah. Abinda ake nufi ɗan adam wanda lalle ya gaji Adam shi muke nufi. Ɗan adam wanda ya gaji Adam, ya gaji iyayensa da kakanninsa annabawa, ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan shine ɗan adam wanda Ubangiji ya karrama shi. Kuma karama a wajen ɗan adam ta kasu kashi biyu. Akwai karama ta halitta, akwai kuma karama ta matsayi. Karaman halitta, ɗan adam Allah ya karrama shi kan sauran halittu. Yayin da dabba tana ci da bakinta, ɗan adam yana ci da hannayen shi. Yayin da dabba Allah bai ba ta hankalin da za ta auna abubuwa da shi, Allah ya karrama ɗan adam da hankali na auna abubuwa. Kana Allah Ubangiji ya karrama shi da fahimta da ƙwaƙwalwa mai kyau na gwada abubuwan, ka gwada wannan da wannan, wanda ya fi da shi za ka yi aiki.
Da wannan hankali ne ɗan adam ya gwada tsakanin abin da zai gushe da abin da zai dawwama, sai ya zaɓi abin da zai dawwama akan abin da zai gushe. Duniya da lahira kenan. Ya gwada tsakanin duniya da jin daɗin duniya da jin daɗin lahira, ya ga na duniya ɗin nan mai gushewa ne, ya ga na lahira mai dawwama ne, sai ya zaɓi abin da zai dawwama ɗin akan abin da zai gushe. Haka Allah Ubangiji ya sanya ɗan adam ɗin daban da sauran halitta. Gashi nan ya yi shi a miƙe, yana tsaye, yana da tsayi, gashi nan kuma ya bashi duk abin da ya bashi, ya ga abin da zai amfani da abin da ba zai yi amfani ba duka. Kuma Allah ya bashi da mataimaka, hannaye da gaɓaɓunsa duk da su yana taimakon kansa, yana taimakon kanshi. Ya bashi kuma abokan tafiya da shi waɗanda za su kawo masa labarai kunne, ya ji duk abin da yake so, wato duk abin da yake so ya ji ta hanyar su. Ya ba shi kuma abokai waɗanda za su share masa hanyar idanu. To duk dai abubuwa a taƙaice, ni'imomin da Allah ya ba ɗan adam suna da yawa. Waɗannan ni'imomi na duniya, cikinsu Allah Ubangiji ya fifita shi. In abinci ne, yana cin abin da ya fi daɗi. In abin sha, yana shan abin da ya fi kyau. In zai sa tufafi, yana sa tufafi. Gashi nan dai Allah ya ba shi daman ya sa tufafi, bai bar shi yana tafiya haka sundul ko kuma dai abin da a tsille, ba shi da komai a cikin tsiraici, babu. Allah ya keɓe ɗan adam da irin waɗannan abubuwa. Balle ma ba riga ɗaya ne yake sa ba, riga ɗaya, biyu, uku, daban-daban, kala-kala, ya yi ɗinki iri-iri. Duk waɗannan ni'imomi Allah ya ba, ya fifita ɗan adam da su akan sauran halitta duk gaba ɗaya. Mala'iku, Allah Ubangiji ya ba su abin da ya ba su na ni'imar safa'i, wato tsarkake tsarki. To amma bai ba su daman su yi amfani da sha'awar jiki ko da sauransu ba. Amma ɗan adam an haɗa mishi waɗannan duk, an ba shi wato abin nan, an ba shi ‘yanci na zaɓi, an gwada masa abu mai kyau da mara kyau, an ba shi zaɓi, ka yi wannan ko ka yi wannan, ya yi wannan. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura fa hadainahu najdain, duwa sauransu duka. Duk wayannan abubuwa Allah Ubangiji ya shirya ma ɗan adam, ya fifita shi akan sauran halitta. Walaqad karramna bani adama, mun fifita 'yan adam, mun ba su wannan karama akan sauran halitta. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma mun ba su daman su hau dabbobi a cikin a waje kuma ko kuma jiragen ruwa a cikin teku. Allah ya ba su wannan dama, suna hawa kan waɗannan ababen hawa. Har muka kawo wannan zamani lokacin da ya faɗa wa ya khuluqu ma la ta'lamun ɗin nan, kaga jiragen sama, motoci, babura da keke da menene, duk waɗannan ba san su ba, amma shi ya sani, ya taskace su lokacin su da yayi, mu mun same su, gashi muna amfani da su. Waɗannan duk abubuwan da Allah Ubangiji ya fifita sauran abubuwa da ɗan adam kadai wanda zai je biya tikiti ya shiga jirgi ya tafi, ba ka ga jaki zai yi wannan ba, doki ba zai wani, sai dai masu shi su yi da shi, amma shi ba zai iya yi biya wa kansa ba, ko ba haka ba? Haka dai sauran abubuwa duka Allah Ubangiji ya fifita ɗan adam akan wa'annan abu. Wannan fifiko na zahiri ne, wannan fifiko ba za ta sa mutum ya zama ɗan aljanna ko ɗan wuta ba, a'a, wannan fifiko kyauta ne Allah Ubangiji ya bayar. Da ya so ya nuna mana karama ta gaskiya, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Kuma ya bayyana mana a wani wuri yake alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu yasjudu man fis samawati wal ardi والشجر قدام الشجر والشمس والقمر والنجوم والدواب والشجر والدواب وكثير من الناس.
والنجوم والشجر والدواب والنجوم والشجر والدواب.
Ko ba haka ba?
نعم.
وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
عليه.
Sai an tsaya a nan. A nan Allah ya daidaita tsakanin duk wayannan halitta, duka suna masa sujada. Alam tara anna yasjudu man fis samawati wa man fil ard, ma waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa duk suna mishi sujada. والشمس tana masa sujada, wal qamar tana yana mishi sujada, wan nujum taurari suna masa sujada, wal shajaru suna masa sujada, wad dawab su ne abubuwa masu rai suna masa sujada.
Sai ya zo ya ce wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alaihi al'azab. Duk wa'ancan al'ummu da Allah ya ambata duk suna wa Allah sujada, ba kokonto ba musu, sai dan adam da taurin kansa. Dan adam da taurin kanshi, saboda zaɓin da Allah ya bashi, sai suka rabu kashi biyu. Wani zaɓin shi ya zama mai kyau, wani kuma zaɓin shi ya zama mummuna. Shine ya ce kasirun minan nas wa kasirun haqqa alaihi azab. Da yawa daga cikin mutane ma suna wa Allah sujada, amma fa da yawa daga cikin su kuwa azaba ta tabbata a kansu. Saboda me? Sai ya ce wa man yuhini lahu to fama lahu min mukrim. Sai ya kawo ihana da karama, ya gwada su biyu duka. Shi wannan da haƙƙa alaihi azab ɗin nan, Allah ya tozarta shi, saboda haka bai arzuta shi da imani ko kuma musulunci ba, sai zama wato dabba ta fi shi daraja. Dabba ta yi wa Allah sujada, shi kuma zaɓin da aka bashi dama ne. Kamar mutum ne ka ‘ya'ya ne biyu ko mutum biyu, ka ba su kuɗi su je sai a wani abu amfani. Wani ya je ya sayi abinci mai kyau ya ci, ya sha abu mai kyau, ya sayi tufafi mai kyau ya zo maka. Wani kuma ta ka bashi sai ya je koya, ya je ya sha koya, ya je ya sha giya, ya yi barna, ya zo maka. Shin darajar su ɗaya ne? Wannan ya ɗaukaka kansa, wanda ya je da ya ci ya sha abubuwa masu kyau, ya sa tufafi mai kyau, ya gyara kansa, ya zo tsaf, kowa ya gan shi yana son sa, kaga ya ɗaukaka kansa. To wancan fa wanda ya tsunduma cikin abin da Allah baya so fa, ya zo ya zama abin wulakanci ga kowa da kowa, kowa yana kyamarsa, baya son sa, ko ba haka ba? Saboda haka Allah yana cewa man yuhinillahu, ka san dai mutumin da Allah ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi, fama lahu min mukrim, ba shi da mai darajanta shi har abada. Wayanda sun ki sujada ɗin nan, Allah Ubangiji ya sanya suna bauta ma shaidan, suna bauta ma kansu. Sun bar sujada ga Allah, amma sun yi sujada ga son zuciya, sun yi sujada ga shaidan wanda yake ba bakin komai yake ba, bai kai komai ba. Amma waɗanda suka yi sujada su ne ahlul karamati, yake fama lahu min mukrim. Wato mutumin da Allah Ubangiji bai daga darajarsa ba, ba shi da wanda zai iya ya ɗaukaka shi. Ɗaukaka baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamanmu na ƙwarai na sunna suna cewa ɗan adam Allah ba shi zuciya, ya ba shi gabaɓu. Gabaɓun nan da ya ba shi su ne talakawar zuciya. Zuciya shine sarki, shine idan kana so lamarinka ya yi kyau, dole ka dukufa a ƙofar Allah, zuciyar nan ka yi renon shi har ya gyaru. Zuciyar nan yana karɓar abu biyu, yana fuskantar abubuwa guda biyu. Yana fuskantar abin da mala'iku suke jefa shi a ran shi, a cikin shi. Yana fuskantar abin da shaidan yakan jefa shi a cikin shi. Saboda haka duk yayin da shaidan ya yi rinjaya akan wannan zuciya, sai makance. A lokacin za a ce zuciyar nan ya makance. In kuma abin ya wuce haka, sai a ce zuciyar nan ta mutu. Makancewa shine zuciya ya kasance baya iya bambanta abin da zai amfane shi da abin da zai cuce shi. Amma mutuwa ita ce idan zuciya ta mutu, sai ka ga mai ita duk laifin da yi ba zai ga laifin kanshi ba. Shi ba zunubi ba su dame shi ba, aikin kuma na alheri ko yayi ba zai damu da ita ba, don ya sani shi wayannan abubuwa da yake yi duka ba su da amfani, tunda ba niyya, babu wato foundation mai kyau na imani da kuma kyakkyawar niyya. Saboda haka ana buƙatar mutum ya zama gadin zuciyarsa. Duk wani abu ya shiga zuciya, domin hikimar Allah, ba wani mutum da zai aikata wani abu sai an kawo zuciyarsa, an saka, an goda ma hankalin shi, an bayyana masa wato sakamakon yin abu ko barin shi, sai wannan ya faru. Zai sha giya, sai ya ga giyan, ya yi tunanin duk abin da aka faɗa game da ita. Zai yi zina, sai ya yi tunanin abin da aka faɗa game da zina duk. Zai yi kisa ko sata ko ƙarya ko zamba, duk dole sai ya tuna munin wannan abu, saboda Allah baya zaluntan kowa. Duk abin da mutum zai yi dole sai ya yi tunaninsa, sai an gitta masa a zuciyarsa, ya gani, ya yarda, sannan ya zaɓi, eh, na yarda saƙo duk da utanta na karɓa, zai yi saƙon.
To shikenan, sai a rubuta masa sabon ya je ya aikata. To in kuma Allah ya so shi da alheri, sai kaga lokacin da mala'ika ya tofa a zuciyarsa wato abin nan ilhama irin na alheri, tashi ka yi sallah, tashi ka yi addu'a, tashi ka yi karatun Qur'ani, wannan abu ba kyau ka bari, wannan abu mai kyau ka nema, ka je ka nemi ilimi, ka ziyarci abokanka na alheri, abokan arziki, ka ziyarci yan uwanka na dangi, ka yi kaza, ka yi kaza na aikin alheri, duk ka ga zuciyar nan ya tashi rungumi wa'annan abubuwa masu kyau ya aikata su. To idan yin alheri din ne ya zama shine al'adar zuciya, ya saba da ita, sai ka ga ƙofar shaidan din da yake shi yana karanci, yana karanci, yana karanci, har a toshe gaba ɗaya. Shaidan ya daina ma gaba ɗaya shiga zuciyar wannan mutum. Wannan mutum tunanin shi da komai nashi sai ya zama na alheri ne, na nuri ne. To wannan shi ne wanda Allah Ubangiji ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, sai a ce ya zama waliyi, sai karamomi su bayyana tare da shi, komai da komai Allah sai ya bashi. Amma wanda ya dirmiyar da kansa tare da shaidan cikin bata, shi kuma shine mai wancan zuciya wanda Allah Ubangiji ya yi ihanarsa. Kaga sabo yana zuwa, sabo yana zuwa, yana aikata wannan mara, yayi laifin nan, yayi wancan, yayi wancan, har ga baki ɗaya kofan da mala'iku suke yi masa ilhama ko suna tofa masa ilhaman kirki a ciki ta zama ta toshe. A lokacin ban da sharri ba ma abin da zai shiga zuciyar wannan mutum, sam ba zai iya ba. Wata rana wani ɗaya daga cikin wa'annan wato masu wasan kwaikwayo na Masar yana zuwa guna, ya zo guna ya ce mini wallahi akwai wani shi ma ɗan shi ne, ya ambata mutum biyu a cikinsu, ya ce mini wane da wane wallahi na yi ƙoƙari su tuba ba su tuba ba. Na ce masa kar ka yi mamaki, kai ka tuba yini guda ne? Ya ce a'a, ni lokacin da aka yi girgiza a Masar na ga duk mu actors ɗin nan mun gudu mun shiga masallaci. A'a, mun rasa abin mu ne muke nuna wa mutane ga abubuwa da dabaru iri-iri, duk ya zube. Mun gudu mun shiga masallaci na sai da Nafisa, kowa yana riƙe da ɗan uwansa, ina tambaya ko kiyama ta tashi ne ko me ya faru. To in kiyama ta tashi fa mu fa ɗanye muke, ba mu yi komai ba. Yace kowannen mu yana kuka yana faɗin wannan ga ɗan uwansa. Sai daga baya aka zo aka ce mana ai girgiza ne aka yi, saboda haka kowa ya fita, yanzu girgizan ta lafa. Yake mini wallahi malam da na fita nake kai na raina kai na wani irin raini, wai na samu lafiya sai naje ina so in yi fotuna a yi wasan kwaikwayo. Sai na ce a'a ba ni ba, na ga abin da na gani wannan kenan a duniya, gobe a lahira ya zan yi? Gashi wannan an samu ya zo ya wuce, mun samu wani yini a ciki zan iya yi tuba, to in mutuwa ne ta zo mini ya zan yi? Saboda haka ya Ubangiji na tuba gare ka, na tuba gare ka. Daga nan yake na fara kula da tsarki, kula da sallah, na fara karatun Qur'ani, na fara yin kaza, dama malamai ne, na fara yin kaza, na fara yin kaza, har Allah ya tunatar min da ɗariƙa, na zo na nemi ɗariƙa, kuma har ka bani, na riƙe waɗannan abubuwa, wallahi babu daɗin da nake ji kamar wannan. Allah Ubangiji da ikonsa sai ya bani sana'a wadda tana ina samun abinci fiye da da, kuma na halal ba na haram ba. Kuma Allah da ya so sai na je Madina, kurum wani ya ganni ya san, ah kai wannan ba wani ba ne, eh wani, amma fa na daina abin da ka sanni da shi, ka daina. Yace to ni kuma na baka aiki a nan, gashi nan. Yace mini yau ina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dare da rana ina Madina. Bara ma ya nemi ya zo maulidi, ni ne ban gaya masa ba, amma in Allah ya nan gaba inda Allah ya miƙe kwanaki zai zo. To ya ce mini wane da wane na yi musu magana kan su tuba sun ƙi. Na ce masa kar ka damu, kai ɗin kaga ka ɗauki lokaci, kamar ka shuka abu zai ɗauki kwana 3 4 sannan ya tsira, ko ba haka ba? Kafin maka girbe sai ya yi daɗe. To ka bar su suma da kaɗan kaɗan Allah zai shiryar da su. Mun rabu da shi wata rana da mu tafi Madina, sai muka haɗu da shi, na tambaye shi a labarin wane, Yake min wallahi har yanzu yana nan. Na ce to ka gani, karkada mutane biyu ne. Akwai wanda Allah ya halicce shi ya karrama shi kuma ya ƙara karrama shi, ya karrama shi na cewa shi ɗan adam kuma ya karrama shi na cewa shi mumini. Akwai kuma wani wanda Allah ba shi karamar, wato karamar kasancewarsa ɗan adam ne, amma wancan ɗin ba a bashi ba. Kuma imani ɗin ma ai kashi kashi ne. Akwai imani wanda zai tsirar da mai shi, akwai imani kuma wanda zai zama hujja akan mai shi. Ya yi imani amma baya aiki da sharaɗin imani. Saboda kar ka yi mamakin su. Amma abu ɗaya zan gaya maka, kar ka ce kai kafi su daraja, kuma kar ka yi wato kar ka yi kasala yi musu addu'a. Watakila Ubangiji, watakila Allah Ubangiji ya karɓi addu'arka ya shiryar da su, wata rana ka iske su tare da kai. Yake wallahi ina son in gansu aljanna tare da ni. Allah taimake mu. To mutumin da ya riƙi hanya mai kyau, zuciyarsa sai ta kai shi wannan karama. Wanda kuma zuciyarsa ta karkata sai ta kai shi wurin wato tauzarta da kuma walakanci. Allah ya kiyashe mu. Walaqad karramna bani Adam. Ayya, walaqad karramna bani Adam, hakika mun ɗaukaka ɗan adam, mun ɗaukaka ɗan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Kuma wannan ɗaukaka tana da asali. Lokacin da mala'iku sun ce ya Ubangiji, zaka halicci, zaka inni ja'ilun fil ardi khalifa, qala taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ko ba haka suka faɗa ba? Wa a ma la ta'lamun. To wannan mutumin nan da aka halicce shi, sai Allah ya nuna masa, ya gitta abubuwa, ya ce masa to ka ba da sunayen wa'annan abubuwa duka. Ilimi kenan. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم إيه؟
صادقين.
صادقين. أها.
لا علم لنا إلا ما علمتنا.
قال يا آدم، كذا ما لم ينسوا كويا مسو، يا آدم أنبئهم بأسمائهم. كوبا هكذا. فلما أنبأهم قال إيه؟ ألم أقل
بأسمائهم.
ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم.
آه مظبوط. Taktumun. To ka gani a nan Allah Ubangiji ya mai da Adam wanda sun raina cewa zai zo ya yi barna, sai zama irin waɗannan da Allah ya ɗaukaka su ya karrama su. Ko lokacin da ya ci itaciya, itaciyar ai bai ci ta saboda sabo ba ne, a'a, wannan hikimar kaddara kenan. Dama Allah halicce shi zai sauke shi a ƙasa, kuma in bai ci wannan itaciya ba, ko ya zo duniya ba zai iya zauna ƙasa ba, dukansa haske ne, ba zai iya zauna ƙasa ba. Allah Ubangiji bayan ya ci wannan itaciya, jiki ya zama jiki, rai ya zama rai, jini ya gudana, ya zama mutum, yana iya zama a wannan ƙasa, aka sauke shi. Ashe saukar da aka yi mashi ba kora ba ne, a'a, an kawo shi ne inda aka naɗa shi ya zama khalifa a nan. Shine Allah Ubangiji ya sa mala'ikunsa yake su yi mishi sujada, kuma su yi mishi sujada, sai dai fanɗararre wanda an san shi, Iblis, shi kam yaƙi yaƙi, kuma gashi ya zama wato ya zama juji a inda ake zubar da duk dauɗa a kansa. Kowa ya kama sunan shi yana la'antarsa, yana zaginsa, kuma har tashin kiyama. Ƙarshe kuma zai tarar kanshi da 'ya'yan shi da mabiyan shi suna cikin wutan jahannama. To Allah ya samu dace, za mu kwana a nan, gobe mu fara daga walakar ramna ɗin nan. Masha Allah, barakallahu fiik.
Allah ya ƙara Fatima son ka, kai Muhammadu Rasulullahi.
Amin ya rab, barakallahu fik. Allah ya sanya kai ma kana da cikin wannan soyayya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akramakallahu, wannan mai tambaya yana tambayan kan azumi, yana azumi yayi allura, sun zai karya azumi ko ba zai karya ba? Sannan kuma ku yi ihtilami bayan suhur, to shi ma zai karya azumin ko a'a?
A'a, wato allura ba ta karya azumi, magani ne. Idan dai an sa ta a jiki ba za ta karya azumi ba. Abinda dai ake tsoronsa, wanda dai malamai sun yi dogon magana a kansa kuma an zo an tsaya zai karya azumi, shine wannan drip da ake sawa mutane Shi kam an tabbatar abinci ne yana shiga cikin wato jiki, saboda haka ma yana kai ga abin da mai ake cewa stomach.
Ciki.
Ciki. To amma in shi ma an tabbatar cewa zai tsaya kurun a wajen jini ne, kaga hakika bai zama abin da zai sa mutum ya rasa azuminsa ba. Saboda haka allura kowane iri ba za ta karya azumin mutum ba. Na ihtilami kuma, in ya yi ihtilami, abin da zai yi kurum ya tashi wankansa, ba komai a kan shi.
Akramakallah, wannan mai tambayan yana tambayan sidda zakan kifi, masu kiwon kifi da kaji, sidda zakansu a nan kifin ne kuma da kaji.
Eh, to ka san Allah, alhamdulillah, da rahamarsa ya sanya mafiya yawa malaman wannan al'umma tun farko tare da annabinsu yana gabansu sun yi ijima'i akan kifi babu zakka a cikinsa, kaza ba zakka a ciki. Ni ma na sadu da wani malami a Kaduna wata rana, ya ce min akwai zakkar wato su karas, su abin albasa, su abin nan irin wani kaji, har da wakai, ababai, to duk da jakuna, duk da ba wani abu, ya ce duk ana iya fidda zakkansa. To bai ba shi amsa ba, na bar shi. Wani ya ce mini don mai ba zan nake, ah, wannan ai baya magana kan addinin mu, tunda yana magana kan wani addini daban, ya zan ba shi amsa? Ban san addinin da yake magana. In addini Annabi Muhammadu dai, waɗannan babu zakka a cikin su. In kuma addini ne na wani, to wannan ba zai yi in sa kai na cikin abin nan jayayya a banza bata lokaci na ba. To magana ya yi mishi zafi, ya zo ya same ni, nake masa to ai ina ka ga? Yake a shi ya ga zakka dai don a amfanar da fakirai da talakawa. Nake ai Allah ya maye musu wannan. Ya ce maka kai maka yi sadaka na tatawu'u, ni ma yi sadakan tatawu'u. Wane mai musulmi ai bai tsaya kan zakka kurun ba. Sadakar da ake bayarwa fi sabilillahi ɗin nan daga musulmi a shekara ai tafi yawa, tafi zakka yawa. Kuma masu ba da zakkan tatawu'u sun fi masu fidda zakkan yawa. Masu ba da sadaka fi sabilillahi ɗin nan a cikin musulmi ai sun fi yawa ga waɗanda zakka ta wajaba akan suna fitarwa. Saboda haka wannan ya isa. Wannan mutum mai tambayar zakkar kifi da zakkar kaji, in dai har yana da kifi da yawa, ya yi sadaka da shi ga mutane, ya ɗauko ya kai ma waɗanda ba su da abin hannu, ya kai ma wasu danginsa da wasu waɗanda sun cancanci haka, ko kuma almajirai ko malamai, ya kai ya ba su, za su iya su ci kuma su gode mishi kuma su yi mishi addu'a. Haka nan kifaye, kaza, in yana da kaji ma haka zai yi. Amma dai gaskiya mai tambaya ya tabbatar cewa Allah ba zai kama shi gobe a lahira kan cewa bai fidda zakkan kaza ba, bai fidda zakkan wato abin nan kifi ba. Saboda duk abin da ake fidda zakkan su nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ayyana su, kuma a cikin takardar nan na zakka wanda Sayyidina Ali ya nuna da kuma Amr ibn Hazm ya yi magananta, ai duk an rubuta su, ya bayyana. Sayyidina Abubakar ya rubuta, aka aika wa Yaman, aka aika wasu ƙasashe. Wayannan abubuwa duk an ayyana su, ga irin abin da ake fitarwa na zakka na tsabar kuɗi, da gashi irin abin da ake fitarwa na zakka na dabbobi, ga irin kuma abin da ake fitarwa na zakka na amfanin gona. Duk wayannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. Kuma kaji, kifaye da kuma kayayyaki irin na fruits da makamantansu, duk ai suna nan a Madina tare da Annabi.
No.
Duk tsawon ran shi bai ce ku zo ku fidda zakkan wannan fruits ko kuma wannan abun nan ba. Ko an gane?
No.
Vegetables duk gaba ɗaya babu zakka a cikinsa, kamar su salad da makamantansu. Fruit wayannan kun banda dai fruit din, banda dai su dabino da abubuwan da aka ayyana, har tin wanda ake ci din ma, sabanin shekaru nawa aka yi a kansa, sannan daga baya aka ce idan aka shanye shi zai bushe, ana iya adana shi, zai daɗe bai lalace ba, kuma idan mutum ya ci zai ishe shi. Shine Malikiya suka ce to a saka shi cikin waɗanda ana fidda zakkansu. Wannan tin kenan. Bismillah.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya ko mace ce ta rasu sanadiyar haihuwar cikin haram. Tana daga cikin haram. To tana daga cikin shahidai ko a'a?
To.
Wannan tambaya tana da sauƙi, tana da wuya.
Na'am.
Mace ne ta rasu a cikin haram, wato ta yi ciki, ta yi haihuwa, sai ta mutu cikin haihuwa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne, na'am.
To mu dai sai mu kyautata zato, mu ce Allah ya gafarta mata kurum.
Na'am.
Wannan batun haram din ba za mu yi magana ba, domin cewa haram ɗin nan ita ita ce ta faɗa kafin ta mutu, ko an samu shaidu fudu sun tabbatar ta yi zina sannan ta yi ciki, ko dai kurum an ganta ta yi ciki ba a tambaya an bincika ba.
Na'am.
Saboda mu ba za mu shiga cikin wannan abun ba. Sai mu ce tunda ta mutu a yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda ta mutu akan haka ta samu shahada, sai mu ce to Allah ya bata shahada din, sai mu barta akan wannan.
Na'am. Insha Allah. Akan wakalla akwai lokaci ya cika kuma sai dai Fatiha akan wakalla.
To babu laifi.
Insha Allah. Na'am.
Karanta Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Fatiha ma salatul
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. سبحان الله. فاتحة. ما شاء الله. Allah ya samu.